Ya riga shi ya san matsayin shi. Amma hankalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, al'umma shi, al'umma shi.
Ummati.
Da ka manzon Allah ne ce al'umma na ummati, ummati. To mu kuma ne da ta ummati, ummati, mu mun ce manzon ummati, manzon. Ha?
Gaske.
Kai sai mun wannan ma bai isa ba, sai muka ce a'a, abin da za mu yi, kai ku zo mu je mu
Wata kasida ce da dai ni ma
Eh?
tare ne gaba ɗaya, amma ba da kowa ba.
wata kasida ce ni ma na sa ummati ɗin nan a ciki.
Eh, ummati, ummati.
Sai saboda sallallahu alaihi wasallam. Saboda an gaba wata rana ne fa wasu sun taru, sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo zai wuce. Sai manzon Allah ya tsaya.
Shege ya ji wayan nan.
Da ya tsaya sai suka ce ya Rasulullahi, barka zuwa, ya musu sallama.
Allah.
Ya ce wani da kuke da kuke a nan? Sai ce ya Rasulullahi, ba wani abu da aka ba illa iyaka taron faɗin Allah da manzon sa ne.
Allah.
Kamar a nan?
Sai ce lalle wannan in har abin da kuke haka kuke, to Allah da manzon suna tare.
Ka so ka mai da shi. Ah.
To yanzu saboda Allah, eh wa'ina sun taru, manzon Allah ta tabbatar musu haka, ina wanda ya je ɗauko rumfa, ya ɗauko kujeru, ya ɗauko firin wata, ƙila ya ɗan dafa shinkafa ko aka yi dafa ko ɗan tante ko ɗan cincin, wani maƙota ko wanda daga wani wuri ya zo ɗan kawo gudun mutuwa ko wani abu.
Ah.
Saboda wane? La ilaha illallah. Saboda Muhammadu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To yanzu yaya za ka kwatanta wannan ladan? Wasu tare ne manzo Allah da kanshi musu wannan tambayar. Wannan bai shaka hujja da maulidi ba. Taro a aka yi.
A fasa ke.
Manzo Allah ya masa wannan recommendation din. To balle wanda ke a har ya je ya gayya ne. Ya zo ya ce a taro a zauna ba don kowa ba, saboda faɗa mashi Allah, faɗa manzo Allah, faɗa saƙon manzon Allah. Shi wajen maulidi ba wajen fira ba ne, wajen maulidi wajen isar da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Shi Allah wa ya aiko shi, shi manzon Allah wa ya aiko shi? Allah subhanahu wa ta'ala. Sai yawan musulmi. Sannan ga wani abin ban sha'awa, idan ka zo wajen maulidi, duk abin da ke wurin zai shaida karata shi kiyama. Yanzu ƙasar da muke zaune, wannan dutsen da muka taka, wannan kujerar da muke zaune a kai, wannan kulafan, wannan wayan, wannan rufan, wannan menene, za su yi mana shaida rana kaza ga watan kaza da ƙarfe kaza da minti kaza mun taru a wajen gidan mai anguwa inda Malam Bello ya gayyace mu. Da zuma ba gashi na zaune in ya zafa da manzon Allah riƙa zullo saboda imani da sauƙi da san manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Bayan Allah, annabi ya wuce da kake tsammani sallallahu alaihi wa sallam.
Illallah.
To kai ka dubi wannan tare da ake yi. Manzon Allah ya wuce, dutse ya mashi salati, ya mashi gaisuwa, bishiya ta yi nata. Kai baka sani ba, hadisi ingantacce ya tabbata. Ba ma annabi ba, idan mutum bawan Allah ne mumini ya ilimi tsakanin shi da Allah lillahi wa rasuli, to ta itatuwa